Musa Abdullahi, matashin nan mai matuƙar son Maryam Yahaya wanda ya sha guba domin rashin ganinta, ya sake komawa jihar Kano don cika burinsa. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin yin hakan shine kadai zai baka daman samun sabbin bidiyoyinmu. A watan Yuli, Legit ta kawo muku rahotanni cewa wani matashi ya zo daga Yobe ya sha fiya-fiya saboda bai samu ganin Maryam Yahya ba. A yau ne Daily Trust ta samu zantawa da shi a wannan karon jin ta bakinsa kan dalilin da ya sa ya kusa hallaka kansa. Matashin ya ce ko kaɗan shi bai yi nadamar shan wannan maganin ƙwaron nan ba, saboda shi baƙin cikin da ke yi na rashin ganin jarumar nan, jarumar da yake shauƙin gani. Ban yi nadamar shan guban ɗan ita ba. Nadamar da zan yi shine idan na kasa ganinta, wannan shine abin da ya fita a bakinsa. Ya ce abokansa da suka bashi masauki a baya sun yi hannun riga da shi saboda tsaron abin da ya aikata a baya. Shugaban ƙungiyar 'yan wasan kwaikwayo na jihar Kano, Malam Hassan Kwalle, ya ce yaron ne ba daidai ba na rashin sanar da jarumar niyyarsa kafin zuwa Kano da farko. Kuma saboda irin wannan matsalar rashin tsaron da ake ciki, babu wani mai hankalin da zai bari wani da bai sani ba ya zo wajensa har ya kai ga ganinsa. Saboda haka Kwalle dai ya ce babu wani wanda yake da shirin kai shi har ya kai ga ganin jarumar. Yayin da aka tambaye shi shin ya samu ganinta yanzu, Abdullahi ya ce a'a, har yanzu bai samu ganinta ba.